Abun lura ƙwaya ɗaya ne. Shin in mun fita mun yi zaɓe za a yi mulkin, in ba mu fita ba za a yi? In mun fita za a yi, in ba mu fita ba za a yi, to kaga gara mu fita. In ka ƙi fita ma za a yi, in ka fita ma za a yi. To gara akwai hannunka a ciki, gara akwai hannunka. Sannan maganar mutum ya ce na sayarwa ne, ai ya kuskure. Shi fa mulki wanda yake riƙe da ragamarsa direba ne, duk mutan ƙasar gaba ɗaya fasinja ne. In ya kwantsama karo a jikin dutse ko ya afka da ita rami, kowa zai tafi. To ya kamata a ce mai hankali ya lura cewa wani irin direban ne zai ja motarsa. Dole sai mun duba. Amma a yanayin da aka shiga na yanzu, wanda duk mai hankali ya san an shiga wani abu, abu ɗaya tak za ba za a ki ba, amma abu da za mu yi guda ɗaya ne rak. Kowa ya tattara mu miƙa wa Allah wahdahu la sharika lahu ƙasan nan, mun bar masa ita. In ka bar masa, kar ka ƙara tattauna ya za a yi, za ku ga wanda zai yi. Shi kaɗai nake kira, mu bar masa gaba ɗayan ƙasar, shi zai iya mana. Kar wanda ya tattauna wace dabara za a yi kuma bayan wannan. Ya fi kowa hikima, ya fi kowa ƙarfi, ya fi kowa ilimi. Shi kaɗai za mu yanzu shine la haula wala quwwata illa billah. Mun aje dabara, mun aje ƙarfinmu kawai shine. Amma ka je ka yi, ka ce za ka sayar, ka yi kuskure, bar wa Allah. In lokacin ya shi kenan, ka je ka ba wa Allah zaɓi, ka je ka yi. Amma a saye ka, kuskure ne wannan. Domin fiye yawan mutanen aka ba su kuɗi, zuwa za su je su zaɓi abin da ransu yake so, sai su cutatar da kan cutatar da wani. Kuma fi yawan harkar siyasa matsalar ta ɗaya ce, wanda aka yi masa wannan ya yi shishige ta shishige, in aka hau daman kamar mota ce aka tura ta, tana tashi sai dai ji asalansa. Sai an zo ana irin an kuka wannan gwamnatin iyakacinsa kenan, ba zai ba abin da zai samu ko ba wanda zai saurare, zai dai mutu a haka. To yana kamar kwankwan ya sayar din, amma aka zana sai ya ce yatsa. So da ka kar a yi wannan, kowa ya je ya rajistarsa, amma mai miƙa wa Allah ƙasar mu bar masa. To shi kuma shine wanda yake da yanda zai yi. Subhanahu wata ba mu da wutan fita wallahi sai wannan. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Ni dai kowa shaida Allah, ni dai a kaina Umar Sani Fagge, na miƙa amanar ƙasar nan a gurinka Allah, ba ni da abin da zan tattauna ko in duba ko in yi tunani. Allah na yarda da kai, ka isa kuma za ka iya komai. La haula li wala quwwa, bara'atu min hawli wa quwwati ila hawlika wa quwwatika. Saboda ka jama'a ku shaida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.